Sai kawai suka tarwatse suka bazama cikin dajin, suka rinka neman maɓoya. Kafin ka ce kwabo babu kuwa gaban Rahila face aljanin da ke zuba a ƙasa na kasassu. Ko daga nan haka sai Rahila ta sunkuya ta ɗauki Sadauki Sharan ta saba shi akan kafaɗarta, ta tafi zuwa ƙarshen dajin inda aka kai su jaruma Shadira aka aje su. Boka Muzaffar na kwankwance suna jiya raunukan jikinsu, sai kawai suka hango Gimbiya Rahila ta tunkaro su ɗauke da Sadauki Shaharan akan kafaɗarta, tana tafiyar ƙasaita tamkar buhun yayi ta ɗauko. Da ƙyar cikin juriya dukkaninsu suka miƙe zaune, suka ƙura mata idanu cikin tsananin mamaki har ta iso gare su. Tana ajiye Shaharan a ƙasa sai jaruma Shadira ta yi sauri ta zo kansa ta fara sa masa magani a kan raunin nasa. Nan take jinin da ke zuba a bayan nasa ya daina zuba. Daman tun kafin Rahila ta zo da Shaharan, duk masu raunin an yi musu magani sun da cikin hayyacinsu. Bayan kamar daƙiƙa 160 sai Shaharan ya farfaɗo yana buɗe ido, sai ya buɗe baki ya ce, "Ina doki na yake?" Cikin fushi Rahila ta dube shi ta ce, "Yanzu kai baka damu da rayuwarka ba, dokinka ne a ranka." Shaharan ya ce, "Ai da na rasa dokina gara na rasa rayuwata, tunda saboda shi na sayar da rayuwata na taho wannan daji." Rufe bakin Shaharan ke da wuya sai ga aljani Marhabu Zauros a sama ɗauke da dokin Shaharan. Cikin tsananin farin ciki Sadauki Shaharan ya miƙe tsaye yana kallon dokin nasa. Aljani Marhabul Zauros na sauka ƙasa sai Shaharan ya ruga gare shi ya rungume dokin nasa yana shafa wuyansa cikin murna. A sannan ne Boka Muzaffar ya dubi aljani Marhabul Zauros ya daka masa tsawa ya ce, "Ina ka tafi ne tunda muka fara gumurzu da waɗannan mugayen aljanu ban ganka ba?" Marhabul Zauros ya rusuna cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, ka sani cewa idan na fuskanci waɗannan mugayen aljanu dukan falan ɗaya za su yi min na halaka. Bisa wannan dalili ne na shiga cikin kogon wata bishiya na saje da ita, ina kallon duk abin da ke faruwa tsakaninku da aljanun, har sai da na ga jarumar jarumai boyayyar basadaukiya ta ragargaza su ta ɗauki Shaharan ta tafi. Sannan na fito daga cikin kogon bishiyan kuma na ɗauko dokin Sadauki Shaharan na taho nan." Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya ajiye zuciya. Nan take ya je yana dama bisa ya masa jagora cikin wannan tafiya, domin tun a yanzu zuciyarsa ta karya, ya fahimci cewar abu ne mawuyaci gaba ɗayansu su tsira da rayuwarsu. Gashi dai tun kafin ma a shiga cikin mugayen dazuzzukan guda biyar da sun raina jarumtakarsu da ƙarfin sihirinsu, kuma wacce ba a taɓa zaton za ta iya yin wani abu ba, sai gashi ita ce tafi kowa jaruntaka. Kuma in ba don taimakonta ba da taimakon Sadauki Shaharan, da sai kowa ya halaka. Boka Muzaffar ya kira Gimbiya Rahila suka koma gefe ɗaya suna tattaunawa, inda ya dube ta ya ce, "Ya ke jarumar jarumai kuma sarauniyar kyawawa, ya aka yi kika samu irin wannan gagarumar jaruntaka haka ta ƙarfin dantse, alhalin a zahiri babu alamar sadaukantaka tare da ke?" Ko da jin wannan tambaya sai Rahila ta murmushi ta ce, "Idan za mu kwana uku a nan na baka labarin yadda aka yi na samu sadaukantaka ta, lokacin ba zai ishe mu ba har na gama baka labarin. Nan gaba idan muna raye kuma idan da dama zan baka labarin. Yanzu sai ku tashi mu ci gaba da wannan tafiya domin mu riski rukuni na biyu da na uku na waɗannan mugayen aljanu mu gama da su, sannan mu shiga manyan mugayen dazuzzuka biyar waɗanda daga su sai kogon Darul Iksina." Sa'ad da Rahila ta zo na zancenta, sai Boka Muzaffar ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, "Haba ake jarumar jarumai, shin ba kya ganin halin da muke ciki? Gaba ɗayan mu fa babu wanda ba shi da rauni a jikinsa face waɗanda tsautsayi bai ritsa su ba. Ke kaɗai ce mai cikakken lafiya a cikin jaruman wannan tafiya. Ai dole ne mu zauna a nan mu yi jiyar jikinmu ko da tsawon kwana 2 ne kawai." Lokacin da Boka Muzaffar ya zo na a jawabinsa, sai Boka Lafaru da ke dab da shi ya ji hankalinsa ya matuƙar tashi, ya ji kamar ya fashe da kuka. Cikin tsananin damuwa ya dubi Muzaffar ya ce, "Ya kai babban boka, shin ka manta ne cewa ka ce dole ne na auri Gimbiya Ramlatu Siyam a cikin kwanakin da ba za su haura 60 ba? Idan ku har muna ɓata lokaci a cikin wannan tafiya, gaba ɗayan sihirinmu zai wargaje." Ko da jin haka sai Boka Muzaffar ya daka Lafara tsawa ya ce, "Ya kai wannan sarki, ka sani cewa halin da muke ciki yanzu ba na tunanin yadda burinmu zai cika ba ne.
Muna kan tunanin yadda za mu tsira da rayuwarmu ne. Sarki Lafaru ya dubi Boka Muzaffar a fusace ce, wace irin magana kake haka? Ai rai ba a bakin komai yake ba muddin akwai biyan buƙata. Boka Muzaffar ya sake fusata ya daka Lafaru tsawa a karo na biyu ce, idan kai baka damu da rayuwarka ba, mu mun damu da tamu. Saboda haka idan za ka iya sai ka kama hanya ka tafi kai kaɗai. Na fuskanci ka manta cewa idan buri ya cika babu rai ba shi da wani amfani. Ko da gama faɗin haka sai Boka Muzaffar ya koma gefe ɗaya yake shingida yana mai duban raunin jikinsa. Shi ko Sarki Lafaro sai matsa dab da Gimbiya Rahila ya tsaya dube ta ce, ya ke jaruma jarumai, me zai hana ki zo mu ci gaba da tafiyan nan mu birak? Na fuskanci cewa ke kaɗai ma za ki iya maganin duk masifan da ke kan hanyar. Da jin wannan batu sai Rahila ta duba Sarki Lafaro cikin fushi ta ce, in dai haka kake tunani ka yaudari kanka. Ina tabbatar maka da cewa idan muka kuskura muka shiga cikin waɗannan dazuzzuka guda biyar babu jaruman can sai mun halaka. Domin kowane daji akwai jarumin da zai iya ceton rayuwarmu a ciki da irin tasa baiwar da sadaukantakarsa. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Rahila ta je ta zauna gefe ɗaya nesa da kowa, sannan ta kwanta domin ta huce gajiyar da ke jikinta. Wannan shine abin da ya faru ga su Sarki Lafaro bayan sun tattaro abokan tafiyarsu sun nufi kogon Darul Iksina. A can birnin Kufa kuwa, a ranar da kwanaki 40 suka cika tun da duku-dukun safiya aka hango rundunar mayaƙan sarkin Nurbas sun durfafo. Saboda yawan rundunar idan mutum ya hango su daga nesa sai zata cewa sun tokare da sararin samaniya, saboda ba a iya hango ƙarshen su. Ƙarar kofatan dawakansu da raƙumansu kuwa ta cika dodon kunne, har ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Ya zama na cewa gaba ɗayan gidajen birnin Kufa sun kama girgiza kamar za su ruguje. A lokacin da wannan al'amari ke faruwa, Charles na cikin ɓangarenta tare da ɗanta Shaddad a zaune, tana koya masa yadda ake faɗa da takobi. Ko da ta ji sukuwar dawakan abokan gaba sun durfafo birnin, sai ta sauri ta shiga cikin ɗaki ta cire tufafin jikinta, ta sa fararen silke, sannan ta sanya waɗansu siraran takuba guda biyu a ƙugunta na hagu da dama, kuma ta sanya hular ƙarfe a kanta, ta sanya dogon takalmin fata iya gwiwa. Hakika shigar da Charles ta yi ba ƙaramin kyawu ta yi ba, kuma ta yi kwarjini ainihin. Da fitowarta daga cikin ɗakin sai ta ɗauki ɗanta Shaddad ta goya shi a bayanta, ta ɗaure shi ta mau a bayan nata. Kawai sai ta ji Shaddad ya ce da ita, ya ke ummata, ya za ki tafi da ni yaƙi ban ɗauki takobina ba? Ko da jin haka sai Charles ta yi murmushi ta ce, kar ka damu ya kai ɗana, lokacin fara yaƙin ka bai yi ba, amma ina son ka ga yadda nake nawa yaƙin ne domin ka koya. Tana gama faɗin haka sai ta fita da sauri ta nufi ɓangaren Sarki Lafaru kai tsaye. Ga dakaru a tsaye a cikin ɓangaren Sarki Lafaru, amma babu wanda ya ga Charles da ɗanta har ta isa can cikin turakan Lafaru. Da shigarta cikin turakar sai ta arba da Sarki Lafaru a tsaye yana shirin fita yaƙi, har ya gama ɗamara ya soke takobi. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Charles mamaki kenan. Ko da Lafaru ya ga Charles tsilim a gabansa, sai ja da baya tsorace dube ta ya ce, menene ya kawo ki wajena tare da ɗanki? Da jin wannan tambaya sai Charles ta murmushi sannan ta ce, na fito ne domin na taya ku yaƙi, domin idan aka rushe daularka aka kawar da kai an cuce ni, ba zan samu damar ɗaukar fansa ba a kanka. Saboda haka dole ne na ba da gudunmawata a wannan yaƙi domin kare wannan birni. Charles ta sake duban Lafaro cikin mamaki ta ce, yanzu kai saboda me kake shirin fita yaƙi alhalin ka san cewa na cire maka dukkan ƙarfin dantsanka tun daga ranar da ka sadu da ni? Lafaru ya murmushi ya ce, ai abin kunya ne a gare ni a matsayina na sarki a ce yau gashi an zo yaƙi ƙasata na ɓuya ban fito ba. Gara na fito ko da kuwa za a min kwabɗe na mutu. Sa'ad da Charles ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya sannan ta ce, ai in dai abin kunya ne ka gamu da shi kenan har abada. Sai nan gaba ma idan ɗana Shaddad ya girma ya zama gawurtaccen sadauki da babu kamarsa, sannan ne za ka wulaƙanta, mutuncinka ya zube, ƙimarka ta watse, duk dukiyarka ta salwanta, sannan a ƙarshe ka rasa mulkinka da rayuwarka.
Bayan ɗana ya maka kisan gilla irin wanda kai wa kakannina da iyayena. Lokacin da Charles ta zo na zancenta, sai kawai ta ji sarki Lafaru ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, ni ko zan ga yadda ɗana na cikina zai zama abokin gaba ta har ya kashe ni. Da jin haka sai Shaddad da ke goye a bayan Charles ya leƙo da kansa, ya dubi Lafaru ya ce, ya kai abba na, tabbas za ka ga yadda zan wulaƙanta ka a duniya, na tarwatsa kwanciyar hankalinka da dukiyarka, da sannu zan zamo sanadin ajalinka. Da jin haka sai Lafaru ya sake bushewa da dariya, ya ta dariya kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya matuƙa ba Charles mamaki kenan. Ta fara zancen zuci a ranta ta ce, anya ko wannan sarki Lafaru ne wanda na sani? A sani na tun daga ranar da na ciro Lafaru sadaukantakarsa yake tsoro na, kuma ya tsorata da lamarina. Menene yasa yanzu ya daina shakka ta har ma yake magana cikin gadara? Ya zama dole a gare ni bayan na gama wannan yaƙi ne bincike a cikin hallarar tsafi na gani ko shine Lafaru na gaskiya. Marubucin ya ce wani ɓangare ne zai samu nasara a wannan azababban yaƙi da za a fafata tsakanin mutanen sarki Nurbas da mutanen sarki Lafaru? Shin idan Charles ta yi bincike a cikin hallarar tsawonta za ta gano cewar Lafaru da ke tare da ita ba na gaskiya ba ne? Idan ta gano hakan, wani mataki za ta ɗauka? Wace irin baƙar wahala su boka Muzaffar za su sha a cikin raguwar tafiyar da ke gabansu zuwa kogon Darul Iksina? Kuma su waye za su rasa rayukansu a cikin tafiyar? Shin aljani Maraful Dabos zai amince da buƙatar su sarki Lafaru? Shin Lafaru zai samu nasarar mallakar Gimbiya Ramlatu Siyam har ya aure ta? Shin Gimbiya Rahila za ta cika burinta na samun ɗaukaka da matsayin da take nema? Marubucin ya ce mu haɗa mazan jiya a littafi na uku don jin ƙarshen hikayar jarumi Shaddad da kuma hikayar Sadauki Hulkas na birnin Romania. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum kuma a koyaushe, Abdulaziz Sani Madakin Gini, wato marubucin wannan littafi Mazan Jiya na biyu. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Mu haɗa a littafi na uku